Sunana Hajiya Azumi na Bebeji, shugabar kwamitin yafiya wato Prerogative of Mercy na Kano State. Ina taya mai girma gwamnan jihar Kano murnar shiga sabuwar shekara. Haka zalika kuma ina taya ɗaurarru da suka samu kansu a gidan ajiya da gyaran hali murnar sabuwar shekara. Haka zalika kuma su ci gaba da yi wa Kano da ƙasa gaba ɗaya addu'a domin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Kuma yana daga cikin kullum abin da nake gaya musu cewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana tare da su, musamman wajen kulawa da jin daɗin su da walwalansu. Kuma bisa labarin da na gani cewa yau wasu fursunonin daga gidan ajiya da gyaran hali waɗanda suka koyi sana'a, alhamdulillah, suna biya wa kansu da 'ya'yansu kuɗin makaranta, wasu kuma suna biya wa iyalansu buƙatu musamman na abin da ya shafi auratayya. Wannan abun abin jin daɗi ne, abin farin ciki. Duk lokacin da mutum ya samu sana'a, hakikan gaskiya za a zauna lafiya. Haka zalika hukumar Prerogative of Mercy tana haɗin gwiwa da dukkanin wani stakeholder na jihar Kano, wato ɓangaren da ya shafi stakeholder, hukumar mu tana haɗin gwiwa da su kuma domin ganin cewa an rage cunkoso a irin wannan gidajen. So a madadina da 'yan kwamiti na, muna taya dukkan prisononi na jihar Kano murnar shigowa sabon shekara. A yadda ta shigo lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya, amin.